أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da fassarar mafarkin giwa. A giwa a mafarki wani sarki ne mai kwarjini, mara fahimtar abubuwa, masani yaƙi da faɗace-faɗace. Saboda haka wanda ya hau giwa a mafarki ko ya mallaki giwa, hakan na nufin zai sadu da wani sarki kuma ya samu wani matsayi mai girma a wajensa insha Allahu. Wanda kuma ya ga ya hau kan giwa da tsakar rana, hakan na nufin zai saki matarsa. Sannan sau da yawa hawa kan giwa a mafarki da rana yana da ma'anar dawowar wani makirci da yaudara da mai mafarkin ya aikata wa waninsa. Allah shi kiyaye mu, amin. Saboda zancen Allah Maɗaukaki da ya ce, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Giwa dai a mafarki ka iya zama wani mutum la'ananne, wanda kuma ya hau giwa da daddare, wannan zai samu wani maɗaukakin shugabanci mai ƙarfi, kuma zai samu rinjaye da galaba akan wannan shugabanci in Allah ya yarda. Idan kuma mai mafarki ya ga ya hau kan giwa da linzami, kuma ya ga giwan na masa biyayya ta inda duk ya bi da shi, to hakan na nufin zai auri ɗiyar wani babban mutum. Idan kuma mai mafarkin attajiri ne, hakan na nuni da kasuwancinsa za ta haɓaka insha Allahu. A wani fassarar kuma malamai suka ce giwa wani shugaba ne mai yawan ni'ima, kyauta, haƙuri da tausayi ga makusantarsa. Wasu malaman kuma suka ce a'a, giwa na nufi ne da wasu mutanen ƙwarai, malamai maɗaukaka. Amma dai hawan giwa ga mace a mafarki ba abu ne mai kyau ba, saboda haka mafarkin ba alkhairi ba ne. Idan kuma mai mafarki ya ga ya ci naman giwa, wannan zai samu wata dukiya a hannun wani shugaba. Hakanan idan ya ga wani maƙiyinsa ya ba shi wani sashi na jikin giwa, imma gashi ko fata. Idan mai mafarki ya yi mafarki ya ga giwa ta fita a wani gari wanda ana fitina ko kuma wata annoba na damun mutanen garin, to hakan na nuni da Allah zai yaye wannan annoba kuma za ta gushe insha Allahu. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Fassara kenan daga littafin Ta'dirul Anam fi Tafsirul Ahlam na Sheikh Abdulganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment, da sannu insha Allahu za mu amsa muku su a ainihin rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.